Su saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa ayyukanta na soji a Lebanon a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata. A yau ake soma zaman shari'a kan shugabar masu ra'ayin riƙau a Faransa Marine Le Pen kan zargin rashawa. Gwamnati a Najeriya kuma ta soma raba motocin bas-bas masu amfani da iskar gas ga ƙungiyoyin ma'aikata da kuma na ɗalibai a wani mataki na rage raɗaɗin ƙarin farashin man fetur.
An yi hakan ne ganin cewa kusan su ne ƙungiyoyi da suke kusa da al'umma. Gaskiya wannan kusan kamar somin taɓi ne za a ci gaba da.
Ke aiki a manyan asibitocin jihar ta yi ƙarin haske kan dalilanta na shirin tsunduma yajin aiki nan da sa'o'i 24.
Muka ga yanayin yadda harkar lafiya take ɗan samun damuwa, wanda ya haɗa da insecurity, rashin kayan ayyuka a asibitittuka, ƙarancin ma'aikata, ga yawan aiki.
Yanzu ɗan albashin da ake baka ma in baka yi sa'a ba a kuɗin mota zai ƙare, kuɗin man mota.
Sojoji a jamhuriyar shanu da 'yan bindiga ke garkuwa da su. To amma kafin mu je ga waɗannan rahotannin, zan soma ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Isra'ila ta faɗaɗa ayyukanta na soji a Lebanon a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, ta kuma sanar da cewa ta ruguza gwamman cibiyoyin Hezbollah. Sojojinta sun ce jiragen su na yaƙi sun yi lugudan wuta a cibiyar harba makaman roka da rumbun ajiyar makamai da ke tsaunin Bekaa da wasu yankunan Hezbollah da ke kudancin Lebanon. Wata ƙungiyar awari da ke fafutukar kafuwar Falasɗinu ta ce akwai shugabanninta uku da aka kashe a hare-haren Isra'ila a unguwar Kola da ke Beirut.
Mr. Netanyahu announced yesterday they will carry on the airstrike.
Wakilin BBC ya ce Firayim Minister Netanyahu ya ce ba za su sarara ba har sai sun ga bayan Hezbollah. A jiya Lahadi kuma sojojin Isra'ila sun kai hare-haren sama a yankin da Houthi ke iko da shi a Yemen. An yi ruwan bama-bamai a cibiyar makamashi da tashar ruwan Hudaida. A karon farko tun bayan yaƙin duniya na biyu, jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta yi zarra a babban zaɓen Austria. Jam'iyyar Freedom da Herbert Kickl ke jagoranta ta samu kashi 21, wato kashi 29 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, da ta doke ta masu ra'ayin mazan jiya mai kashi 26 da masu matsakaicin ra'ayi da suka samu kashi 20. Sai dai jam'iyyar bata samu rinjayen kafa gwamnati ba. Wakilin BBC a birnin Vienna ya ce Ms. Kickl ya kasance mutum mai raba kawuna da kwata-kwata ba shi da farin jini tsakanin sauran shugabannin jam'iyya a ƙarƙashin jagorancinsa. Shugaba Alexander Van der Bellen, wanda zai jagoranci kafa gwamnati, shi ma ya cicciki jam'iyyar Freedom kan ƙin Allah wadai da mamayar Rasha a Ukraine. Za a soma zaman sauraren shari'a kan Marine Le Pen, shugabar masu ra'ayin riƙau a Faransa, kan zargin kashe kuɗaɗen tafiyar da Majalisar Turai ba bisa ƙa'ida ba. Akwai kuma wasu manyan jami'ai sama da 20 a jam'iyyar ta da su ma ke fuskantar irin wannan tuhuma.
It's a tale of assistance to Euro MPs supposedly.
Wakilin BBC ya ce ana zarginsa da ɗaukan wato mataimaka da ke aiki da ya shafi jam'iyyarsu da su na Majalisar Turai da ke biyan su albashi. Idan aka same ta da laifi, za a ci tararta ko ɗaure ta a gidan yari, kuma za a hana ta neman wani mukami a gwamnati na tsawon shekara 5. Wani na iya zama nakasu ga muradinta na zama shugabar ƙasa. Jam'iyyar ta ta musanta waɗannan zarge-zarge. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce an kai hari kan gidan jakadanta da ke Khartoum da jiragen sojin Sudan. A wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumunta, ma'aikatar harkokin ƙetare na cewa za ta shigar da ƙorafinta a duk wuraren da suka kamata, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya an sha zargin daular da taimakawa dakarun RSF da makaman da suke amfani da su wajen yaƙi da sojojin Sudan a gazamin yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar. Sai dai ƙasar ta sha musanta wannan zargi. A jiya Lahadi mayaƙan RSF sun fito suna cewa babu batun sulhu da sojoji domin kawo ƙarshen yaƙin watanni 17. Wani binciken BBC ya gano cewa kamfanin abincin maƙulashe na McDonald's ya gaza wajen Wasu mutane tara da aka yi safarar su zuwa Ingila daga Jamhuriyar Czech. Dukkanin mutanen da suka kawo su Birtaniya ne ke karɓan albashinsu. Kamfanin da sauran rukunansu sun gaza gano cewa ana amfani da mutanen ne wajen bautar. Dukkanin mutanen na aiki ne a wuri guda na wani sashi na kamfanin, kuma mutanen da suka kawo su Birtaniya ne ke karɓan albashinsu. Kamfanin da sauran rukunansu sun gaza gano cewa ana amfani da mutanen ne wajen bautar zamani, ciki har da yadda ake biyan albashin mutane tara a asusu guda, kuma kowane mutum guda na aikin sa'o'i 100 a mako guda.
It was terrible to wake up every morning.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan kenan ke bayyana yanayi na akuba da bakar wahalar da suka tsinci kansu, inda har yake tunanin mutuwa. Kamfanin wasu mutane tara da aka yi safarar su zuwa Ingila daga Jamhuriyar Czech. Dukkanin mutanen na aiki ne a wuri guda na wani sashi na kamfanin, kuma mutanen da suka kawo su Birtaniya ne ke karɓan cewa ana amfani da mutanen ne wajen bautar zamani, ciki har da yadda ake biyan albashin mutane tara a asusu guda, kuma kowane mutum guda na aikin sa'o'i 100 a mako guda.
It was terrible to wake up every morning.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan kenan ke bayyana yanayi na akuba da bakar wahalar da suka tsinci kansu, inda har yake tunanin mutuwa. Kamfanin da abokan hulɗarsa sun ce sun ƙaddamar da bincike domin gano irin waɗannan barazana a nan gaba, da kuma cewa suna aiki tukuru wajen taimakawa kowane ma'aikacinsu da suka fuskanci alamar cin zarafi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanninmu. Kamar yadda aka ji watakil cikin labaran duniyar, a baya-bayan Isra'ila ta ƙara faɗaɗa hare-haren da take kaiwa Lebanon, tana mai cewa ta kai hare-hare kan wuraren 'yan Hezbollah. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragenta na yaƙi sun kai hari kan gine-ginen da ake ɓoye makamai a tsaunukan Bekaa da kuma wasu wuraren da 'yan Hezbollah ke zama a kudancin Lebanon. Prime Minister Lebanon ya ce tuni hare-haren ya tursasa mutane kimanin miliyan 1 barin mahallansu. Ya ce wani lamari ne da aka jima ba a ga irinsa ba a ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta rawaito cewa a jiya Lahadi an kashe mutum fiye da 50 a hare-haren, wato kwana biyu kenan bayan Isra'ila ta kashe shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah a Beirut. A nata ɓangaren, Hezbollah ta harba ƙarin makaman roka kan arewacin Isra'ila. A wani ci gaban kuma, Isra'ila ta ce ta kai manya-manyan hare-hare ta sama kan wuraren da 'yan Houthi suke, waɗanda ke samun goyon bayan Iran a Yemen. A jiya Hezbollah ta tabbatar da kashe wani babban kwamandan ta Ali Karaki da kuma wani babban malami Sheikh Nabil Qawq. Wani harin da Isra'ila ta kai tsakiyar Beirut a safiyar yau Litinin ya kashe mutum uku mambobin wata ƙungiyar Falasɗinawa ta PFLP. Prime Minister Lebanon ya ce lugudan wutar da Isra'ila ke yi ya sa mutane tserewa daga Beirut zuwa wasu sassa na ƙasar, ciki har da yankunan da ke kudancin iyakar ƙasar. Mahukuntan Lebanon dai na ta faɗi tashin taimakawa dukkan masu buƙatar taimako da wurin zama da kuma kai su asibitoci. Iman Asaf, shugabar wata ƙungiyar agaji mai zaman kanta ce, wato Ahla Faula, wadda ke taimaka mutane da abinci da sauran kayan buƙata, ta shaidawa BBC cewa al'ummar Lebanon na rayuwa cikin fargaba a yanzu.
We are living the worst time ever. I mean, here we are daily living new trauma.
Ta ce muna rayuwa a cikin mummunan yanayin da ba mu taɓa shiga irinsa ba. Ina nufin a kullum muna cikin tashin hankali.
And these people who have moved from the south to the suburbs of Beirut were forced again to move again.
Sannan mutanen da suka baro kudancin Lebanon suka dawo wajen Beirut, an ƙara tilasta musu barin wajen.
There is no safe place for anybody, even us who are providing the support.
Babu wani wajen tsira. Mu kanmu da muke bayar da taimako a cikin fargaba muke don ba mu san makomar mu ba.
We all feel this fear of the unknown.
A bayyane take dai Isra'ila ba ta da niyyar dakatawa da hare-haren da take kai wa Hezbollah a Lebanon, duk da ta yin tsagaita wuta na kwanaki 21 da ƙawayenta suka gabatar, cikinsu kuwa har da Amurka.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya kuma, ƙungiyar likitocin da ke aiki a manyan asibitocin gwamnatin Kano da na haƙori sun yi barazanar tsunduma yajin aiki har na tsawon mako 2 daga gobe Talata. Ƙungiyar ta ce gazawar da gwamnatin Kano ta yi wajen aiwatar da wasu daga cikin yarjejeniyar da suka cimma tun a watan Satumban 2023 da ƙarancin likitoci a jihar na daga cikin dalilansu na shiga wannan yajin aiki. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar likitocin da ke aiki da gwamnatin jihar ta Kano da kuma asibitocin haƙori da ke jihar ta ce sun yanke shawarar shiga yajin aiki ne daga ranar 1 ga watan Oktoba zuwa 14 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki ta 2024, sakamakon gazawar gwamnatin na biyan su wasu daga cikin alawus alawus ɗin su. Haka kuma ƙungiyar ta ce akwai likitoci da gwamnatin ta jihar Kano ta ɗauki hayar su tun a watan Satumbar bara, wadda su ma gwamnatin ta gaza biyan su albashinsu. Dr. Anas Idris Shanono shine sakataren ƙungiyar likitocin da ke aiki da gwamnatin ta Kano, ya yi kuma ya ƙarin bayani.
Muka gani yanayin yadda harkar lafiya take ɗan samun damuwa, wanda ya haɗa da insecurity, rashin kayan ayyuka a asibitittuka, ƙarancin ma'aikata, ga yawan aiki, ga kuma yanayin biyan kuɗinmu akwai bambanci sosai, tazara tsakaninmu da wasu jihohin da kuma 'yan uwanmu da suke aiki a federal government.
Akwai yunkuri da kuka yi na sake tuntuɓar ita gwamnati na ganin cewa an duba wannan koke naku?
Yes, to ai shine mun yi yunkurin kenan a 4 ga watan 6 da ya gabata. Aka yi kwamiti don a zo a gano bakin zaren. Mun zo mun zauna da wannan kwamiti a ranar 18 ga watan 6. Ga alƙawurkan da za su yi mana na nan da nan, akwai waɗanda za a yi su a watan 7, akwai wanda za a yi a watan 9. Wasu an yi su ba a cika su ba. Kowane likita ana son a ce akwai mutum 600 a ƙarƙashin shi da yake iya kula da su. Idan ka kalli yawan likitocin da suke jihar Kano, mutum 600 ne da 'yan kai, to za ka ga cewa kowane likita ɗaya akwai sama da mutum 30,000 da suke a ƙarƙashin shi.
Amma ba kwa la'akari da cewa wasu daga cikin buƙatun naku, idan na fahimta, kamar ba da wannan gwamnatin kaɗai kuka yi shi ba, har da wacce gwamnatin da ta gabata? Me yasa ba za ku ɗan sassauta ku, watakila akwai shirin da ita gwamnatin take?
Mun yi uzurin haka, kamar yadda ka sani mu ma tattalin arzikin yanzu ai ya shafe mu. Yanzu ɗan albashin da ake baka ma in baka yi sa'a ba a kuɗin mota zai ƙare, kuɗin man mota.
Sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf kan lamarin, amma sai dai har kawo lokacin haɗa wannan rahoto bai dawo da kiran da ne masa ba ko na gajeren sako da na aika masa ba na SMS kan batun. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti da zai duba wasu buƙatu da ƙungiyar masu aikin jiya da ungozoma suka mika mata, da su ma suka yi barazanar shiga yajin aiki idan har gwamnatin Najeriya bata biya musu wasu bukatunsu guda 11 ba. Sun buƙaci dai gwamnatin Najeriya da ta samar da wani sashe a ma'aikatar lafiya ta ƙasar da zai ringa kula da harkokin masu ungozoma da aikin jiya, tare da yi musu ƙarin alawus alawus da aiwatar da sabuwar dokar aikin jiya da ungozoma da aka samar a 2016. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma gwamnatin Najeriya ce ta soma raba motocin bas-bas masu amfani da iskar gas ga ƙungiyoyin ma'aikata da kuma na ɗalibai domin rage masu raɗaɗin ƙarin kuɗin man fetur da aka yi. Tun lokacin da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauki matakan ne ta yi alkawarin bijiro da wasu tsare-tsare da za su rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin wato tasirin haka, ciki kuwa har da samar da motocin sufuri masu amfani da iskar gas ɗin waɗanda suka fi sauƙi idan aka kwatanta da masu amfani da fetur. A yanzu dai gwamnatin ta ce ta fara rabon motocin da aka yi a jiya Lahadi kenan a wani sabon wato a yanzu dai gwamnatin ta ce fara rabon motocin da aka yi jiya Lahadi wani somin taɓi ne, kuma za a ci gaba da yin hakan nan gaba a matakin tarayya da kuma jihohi. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugabannin Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Imam Sale.
Ɗaya daga cikin alƙawuran da gwamnati ta yi tun bayan cire tallafin man, an yi maganar cewa za a samar da waɗannan motoci na bas-bas waɗanda za a yi amfani da su wajen ɗaukar fasinjoji, wato domin rage wa mutane tsadar zirga-zirga wajen sufuri. Kamar yadda ka sani, 'yan ƙungiyar ƙwadago ma sun yi ta yi wa gwamnati tambihi na cewa an yi alƙawarin ba su waɗannan motoci. To a jiya Lahadi, ganin musamman ma da ana shirye-shiryen bikin ranar 'yancin kai wanda Najeriya ta cika shekara 64, gwamnati ta ware motoci 64 domin bayarwa ga ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin ɗalibai. An yi hakan ne ganin cewa kusan su ne ƙungiyoyi da suke kusa da al'umma, wanda kuma idan aka samu wato mambobin waɗannan ƙungiyoyi na ɗalibai da kuma na ƙwadago suka samu wannan hanyar sufuri mai sauƙi, zai kawo musu rangwame ƙwarai da gaske.
To amma wannan shi kenan koko dai za a ci gaba da wannan rabo kenan?
A'a, ba shi kenan ba gaskiya, wannan kusan kamar somin taɓi ne za a ci gaba da ƙarowa, domin kamar yadda na ce su ne ƙungiyoyin da suke kusan kusa da al'umma. Duk da dai cewa za a faɗaɗa abin ya zamana cewa gwamnatocin jihohi, sauran ƙungiyoyi da sauran sassa daban-daban na al'umma Su ma sun ci gajiyar wannan tsari na sufuri mai sauƙin kuɗi.
Ka yi maganar jihohi, ta yaya su jihohi za su amfana? Gwamnatin tarayya ce za ta ba su motocin kai tsaye ko kuwa a'a wani haɗin gwiwa za a yi da gwamnatocin jihohi a samar da motocin?
Eh, akwai ɓangaren haɗin gwiwa ɗin, kuma akwai ɓangaren yadda ma gwamnati za ta ba da motocin ga musamman domin amfanar masu ƙaramin ƙarfi a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. A wasu jihohin ma, musamman kamar yanzu jihar Ogun da jihar Lagos, sun yi nisa ƙwarai wajen amfani da waɗannan motoci ta hanyar siyan nasu motocin su kuma saka a hanya domin rage wa mutane jihohin nasu wahalhalun sufuri na yau da kullum.
To na san a baya akwai alkawarin da gwamnati ta yi na cewa za a samar da wani tsari na samar da wuraren da za a riƙa sauya motocin mutane ana mai da su masu amfani da gas ɗin nan. Ina aka kwana kan wannan batu?
Eh, wannan ma an yi nisa ƙwarai da gaske, domin a bara kusan gaba ɗaya a Najeriya wajejen da zaka iya sauya fasalin mota zuwa mai amfani da gas bai wuce guda bakwai ba. Amma ya zuwa yanzu akwai kusan 140 ko fiye da haka ma da aka kakkafa a sassa daban-daban na ƙasar nan. A misali, a yanzu haka akwai wurare a Kaduna da ake yin wannan, a Kano ana yi, kuma ka san aiki ne da yake tafiya kuma tare da ɓangare na aikin da ita gwamnati take yi wajen samar da shi ita iskar gas ɗin. To duk waɗannan ana aiki a kai. Kamfanoni masu zaman kansu da yawa suna ta buɗe wuraren sauya fasalin motoci ɗin. Haka kuma ƙungiyoyin da kuma ɗaiɗaikun direbobi suna ta ƙoƙarin yadda za su mai da motocinsu masu amfani da ita wannan iskar gas ɗin.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To a nan kuma ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu ta ce manufofin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke fitowa da su na ci gaba da lahani ga harkokinsu na kasuwanci.
Duk mai kamfani in yana buƙatar yi aiki yadda ya kamata, sai fa ya ninka jarinsa sau huɗu. Gana ƙarin kuɗin wutar lantarki nan da aka yi, aka maida a kuɗin wutar lantarki ya zama ₦200 da wani abu. Shi ma ai ya daɗa jawo cewar wasu masana'antun ba za su iya yin aiki kamar yadda ya kamata ba.
To muna tafa da wannan a cikin shirinmu na hantsi, kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za a ji yadda cutar shan inna ke yaɗuwa a jihar Yobe. To yanzu kuma shirin zai yada zango a jamhuriyar Nijar, inda sojoji a Nijar ɗin suka yi nasarar kashe 'yan bindiga sama da 60 da kuma ƙwato makamai da shanu 250 da 'yan bindigan ke garkuwa da su. Sojojin sun samu wani nasara ne a wani aiki da suka aiwatar na haɗin gwiwa a jihar Tillaberi da kuma taimakawa manoman yankin gudanar da ayyukansu a cikin tsaro a gonaki. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A wani ɓangare na aikin Operation Lakalkane da hukumomin tsaron ƙasar suka kaddamar domin tabbatar da tsaron yankunan da ake noma da ke gaɓar dama na kogin Neja, dakarun tsaron ƙasar a cikin wata sanarwar da suka fitar suka ce sun gudanar da wani gagarumin aiki a yankin na Tillaberi, inda hare-hare da suka hada da waɗanda aka kai ta sama suka ba su damar hallaka 'yan bindiga sama da 68, 50 a gaɓar dama ta kogin. A gefen hagu kuma na kogin, a wani ɓangare na Operation Almahauni, larwai da sa ido na sojojin yaƙin sama ya ba su damar kaddamar da hare-hare sau biyu kan maɓuyar 'yan bindiga, inda a yankin Abala na arewacin ƙasar ayyukan suka yi sanadiyar kashe 'yan bindiga akalla 18 tare da shakkata da dama da kuma lalata kayayyakin sufuri da na yaƙi. Ta hakan ne kuma, in ji sanarwar, wasu gamayyar 'yan sintiri sun kama 'yan fashi da makami, lamarin da ya ba su damar kwato shanu 220 da aka sace a sassan Tunwashe da Inaze. A halin da ake ciki kuma an kama wani da ake zargi ɗan leƙen asiri ne da ke aiki a madadin ƙungiyoyin 'yan bindiga a Makalondi. Mutumin da ake zargi an kama shi ɗauke da makaman yaƙi a kusa da wani sansanin soji, wanda sanarwar ta ce ya nemi shiga ciki ne domin tattara muhimman bayanai a madadin waɗanda yake ma aiki, cewa da ƙungiyoyin 'yan bindiga, abin da sanarwar ta kira da ƙarin taka tsantsan na dakarun ƙasar a huskar yunƙurin kutse. Wannan mataki na hukumomin ƙasar ya taimaka tare da ba da kariya ga manoman yankin na Tillaberi da suka kwashe tsawon shekaru a wasu yankunan suna aikin gonar a cikin yanayin tsaro mai rauni, yayin da a wasu wuraren ma rashin tsaron ya hana aikin gonar baki ɗaya.
Ƙudurin dai ya tabbata ta hanyar tura wasu dakaru a wani ɓangare na Lakalkanai, wani aiki na musamman na tabbatar da ayyukan noma. Sanarwar ta bayyana nasarar wannan aiki ta yadda aka fara girbin albarkatun gona a yankuna da dama. Babban abin da ke cikin wannan nasara dai, inji sanarwar, ya ta'allaka ne a cikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na FDS da kwamitocin sa ido na cikin gida. Na baya-bayan nan dai da ke taka muhimmiyar rawa wajen sa ido kan ayyukan da ke kewaye sun kasance idanu da kunnuwa na hukumomi, suna ba da rahoton duk wani abin da ake zargi. Wannan haɗin gwiwa na ba dakarun ƙasar damar shiga cikin sauri a wuraren da ake fuskantar barazana.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To, ƙungiyar agaji ta likitocin duniya MSF ta ce ta yi jinyar fiye da mutane dubu wato 25, galibin su mata, da suka samu raunuka sakamakon azabtarwa da fyaɗe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a cikin shekarar 2023, wato mace biyu a kowace awa. Sannan wannan adadi shine mafi girma da MSF ta taɓa tattara bayanansu a Congo. Galibin waɗanda abin ya shafa an yi musu magani ne a yankunan da aka tsugunar da su a kusa da Goma. Kuma wannan adadi na ci gaba da karuwa saboda faɗan da ake tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da sojojin Congo da ƙawayensu. Wakilar BBC Mercy Juma ta kasance a Goma kuma ta zanta da wasu daga cikin waɗanda suka tsira.
A cikin wata ƙillatacciyar rumfa da aka kafa da ƙarafa da katako, mata da 'yan mata da yawa suna zaune a kan kujerun katako suna tattaunawa a tsakaninsu, suna ba da labarin rayuwarsu ta yau da kullum da abubuwan da suka faru da su. Suna zaune a sassa daban-daban na Goma, dukkansu suna ƙunshe da tashin hankali game da abin da ya shafi cin zarafin mata. Mariya, wanda ba sunanta na gaskiya ba, an yi mata fyaɗe sau biyu, ta samu raunuka masu zurfi a jikinta daga harin da aka kai mata da kuma shigar ciki.
Bakisha kukamata unatoka kule, mawazo inakuwa ya mingi, kukamata unatoka kule, mawazo inakuwa ya mingi, unaanza jiuliza nini nilifanya nini?
An yi min fyaɗe a gidana, na gudu zuwa wannan sansanin don na samu tsira, kuma an sake min fyaɗe. A duk lokacin da na tuna, nakan ji ba ni da wata ƙima ta 'ya mace.
Na unaanza fika mkiasi, unaanza sema mwe kujiua, wanakuya hapa wanakusaidia na.
Abu kaɗan za a yi min sai na hasala.
A cewar sabbin bayanan MSF, fiye da mutane biyu ana cin zarafinsu a kowace awa. Kashi 90 na waɗanda lamarin ya rutsa da su sun fito ne daga lardin Kivu ta Arewa, inda ake gwabza faɗa tsakanin ƙungiyar M23 da sojojin Congo tun ƙarshen shekara ta 2021, wanda ya tilastawa dubban fararen hula tserewa. Jackie Mutanda tana aiki tare da ƙungiyar MSF sama da shekaru 10, ta ce bata taɓa ganin irin wannan musiba ba.
There's no respect for mothers.
Babu girmamawa ga iyaye mata. Za mu iya samun mace ɗaya ko biyu ko uku a mako. Duk wacce ka gani a nan, dalili ɗaya ne ya kawo ta: ana yi mata fyaɗe. Sukan tambaye mu, a ƙauyukanmu an yi mana fyaɗe, mun nemi mafaka a nan, an yi mana fyaɗe, mun fito domin neman 'ya'yanmu, an yi mana fyaɗe, me za mu yi? To amma ba mu da amsa gare su.
A ƙarshen shekara ta 2023, BBC ta ziyarci wuraren kiwon lafiya a Goma. Daga cikin waɗanda aka yi wa fyaɗe suna shigowa don neman taimakon magani. Ma'aikatan MSF suna ƙoƙarin ba da fifiko don kwantar da hankulan matan ta hanyar amfani da ilimin halayyar ɗan adam. Mun haɗu da Anna 'yar shekara 30, ta ce ta sha yin tunanin kashe kanta.
Hii magumu inanifikia mara pili yote, hii magumu inanifikia mara pili yote.
Tambayoyi masu yawa ne ke yawo cikin ƙwaƙwalwarka, kana tunkarar Ubangiji da tambayoyi masu yawa kuma a wani lokaci gara mutuwa da wannan rayuwa.
Mimi unajikutana tena hauna thamani, hauheshimike, inanipatia kiburi.
Na zo nan na samu wasu magunguna aƙalla, amma duk da haka dole in koma wurin da abin ya faru domin idan ban je neman itace in sayar ba, yarana ba za su samu abinci ba.
Akasari an kai musu hari ne da bindiga. Graham Inglis shine shugaban aikin MSF a Goma a bara.
It's a crisis really when we look at the needs of a population. It's a crisis really when we look at the needs of a population that we are speaking or for other maladies, but then return, it seems to be forgotten by much of the world.
Rikici ne na gaske idan aka kalli buƙatun jama'a. Muna magana musamman game da cin zarafin mata. Rikici ne babba kuma wanda da alama yawancin mutanen duniya sun manta da shi.
Wannan babbar matsala ce da ke buƙatar a ɗauki mataki. Mata suna fuskantar tashin hankali. Yana ƙara zama mai wahala ga ma'aikatan kiwon lafiya su kula da waɗanda aka yi wa fyaɗe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Akwai ƙarancin wadatattun kayan aiki don bayar da kulawa ga waɗanda aka ci zarafinsu, da kuma rashin samun kariya ta doka. Haka kuma babu matsuguni da aka tanadar kwata-kwata ga waɗanda suka tsira. Wannan yana nufi ga mata kamar Mariya da Anna za a ci gaba da yi musu fyaɗe kenan.
Umar Shehu 'Yan Leman kenan da fassarar rahoton Messi Juma. To idan muka sake komawa Najeriya, hukumomin kiwon lafiya a jihar Yobe sun tabbatar da cewa zuwa yanzu an samu yara huɗu da aka gano ƙwayoyin cutar shan inna samfurin CVDPV2 a bayan garinsu. Yaran da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar an gano su ne a wasu ƙananan hukumomi guda uku da suka hada da Bursari da Macina da kuma Yusufari a jihar ta Yoban. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shekaru 3 zuwa 4 da suka gabata, an sanar da jihar Yobe a matsayin jihar da babu ƙwayar cutar ta shan inna gida da daji. Dr. Babagana Kundi Macina shine sakataren gudanarwa na hukumar kula da daƙile bazuwar cututtuka a matakin lafiya na farko a jihar ta Yobe. Ya mini ƙarin bayani.
Ba ainihin wild polio virus ɗin ba ne aka samu, amma akwai abin da ake cewa circulating vaccine derived polio virus, wato kamar kanin wannan wanda yake wild polio virus ne. Har yanzu a Najeriya babu wild polio virus, a yau ma babu. To amma duk inda aka samu wannan circulating vaccine derived polio din, barazana ne cewa zai yiwu in ba a ɗauki mataki ko ƙara ba, zai iya a samu ainihin shi wild polio ɗin ma. To shi yasa da muka samu cases guda huɗu a local government guda uku, muka ce to za mu ɗauki mataki na gaggawa, muka fara yanzu outbreak response, wato rigakafi na bai ɗaya a faɗin jihar gaba ɗaya, don muga cewa an daƙile yaɗuwar wannan circulating vaccine derived polio virus ɗin.
A game da matakan rigakafi wanda ya fi magani da hukumomin jihar ta Yobe ke ɗauka a kan wannan lamari domin daƙile bazuwar ƙwayoyin cuta a cikin al'umma, sun haɗa da yin alluran rigakafi ga ɗumbin yara a faɗin jihar baki ɗaya.
Yara da muke targeting su fi yara 195,000 duk faɗin jihar wanda muke so mu musu wannan rigakafi ɗin. Za mu yi shi na kwana 5 yanzu, sai wata mai zuwa za mu sake, wani wata mu za mu sake, wato September, October, November, wata 3 za mu yi muna yi, kowanne wata za a yi na kwana 5.
Sai dai dukkan ƙoƙarin da gwamnati tare da hukumomin lafiya ke yi domin bayar da rigakafi kyauta ga yara domin kare su daga kamuwa da cututtuka, ana samun wasu uwaye da suka jahilci lamarin da kuma suke ɗare-ɗare da shi. Kowane irin ƙoƙari hukumomin ke yi a jihar ta Yobe, Dr. Babagana Kundi Macina ya ce.
Muna kira ga iyayen yara kan cewa su rungumi wannan rigakafi ɗin don wato inganta lafiyar yaran su da su kansu, dan yanzu ba ƙaramin ci baya ba ne sai an samu ɓullar wannan cuta a jihar mu. Saboda haka mun je har inda da wannan abun aka samu kes ɗin, wato a Dole Macina, a can muka da muka fara wannan outbreak response ɗin, duk dan mu yi wa iyayen yara magani, amma magana mu tattauna da su akan muhimmancin karɓar wannan rigakafi ɗin. Mun ziyarci ƙasa wanda misali sarakunan mu suna ba da goyon baya sosai wajen inganta harkar kiwon lafiya. So misali sarkin Macina ya raka mu har da shi muka tafi wannan ƙauye da aka samu wannan ɓullar cutan, da ya bayani da Bursari da Macina da Yusufari, ƙananan hukumai guda uku, cases guda huɗu aka samu, guda ɗaya a Bursari, guda biyu a Macina da kuma guda ɗaya a Yusufari.
Su wani yara da suka kamu suna ina yanzu?
Akwai abin da muke kira outbreak investigation, wannan aka samu irin wannan ana zuwa a yi bincike kuma a ɗauki matakai na gaggawa, musamman na ba su rigakafi. Ba wai wild polio virus ba ne, ba wai shan inna ko kafan su ya shanye ba ne, wannan a cikin bayan gidansu aka tsinci wannan kwayan cuta. Saboda haka yanzu muna ɗaukar mataki ne don kar abin ya kai ga ainihin shan inna ɗin da kanshi.
A dai shekara ta 2020 ne Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya, wato WHO ko kuma OMS, ta sanar da cewa babu cutar shan inna a Najeriya, sai dai da akwai irin samfari na ƙwayoyin cutar ɗaruruwa da suke shawagi a cikin ƙasar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
A jiya Tottenham ta kwashi rabonta gidan Manchester United da cin 3-0 a wasan mako na shida Premier League da suka buga Old Trafford. A karar an kori kyaftin Bruno Fernandes na United kuma karan farko a wasa na 242 a ƙungiyar.
Mai magana Abdulmumin mai Manchester United daga nan yankin Garwa a Jamhuriyar Kamaru. Gaskiya wannan wasa bai zo min da mamaki ba. Sannan wannan coach ya zo ne ya lalata tarihin Manchester United a Old Trafford, ba wai kawai tarihi a Old Trafford ba. Idan ka kula a shekarun baya da suka wuce, duk kulo ya shigo a Old Trafford sai ya san ya shigo jan gida, sai ya san ya shigo Old Trafford. Amma yanzu akasin haka, gida da waje duka cin mu ake yi.
Idan an jima ne za a kammala wasan mako na shida babbar gasar ta mola ta Ingila, inda Bournemouth za ta yi wasa zuntar masauki a Vitality. Kayan yanzu Liverpool ce ta ɗaya kan teburin Premier bayan da ta doke Wolverhampton 2-1 a ranar Asabar. A jiya aka raba maki tsakanin Atletico da Real Madrid bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 a wasan mako na takwas a gasar La Liga da suka fafata a Metropolitano.
Atletico ta kammala karawa da 'yan wasa 10 cikin fili bayan da aka bayan Marcos Llorente jan kati da ba tashi. Da wannan sakamakon, Real Madrid ta ci gaba da zama ta biyu kan teburin La Liga da maki 18, da tazara uku tsakani da Barcelona mai jan ragama. Sai dai a ranar Asabar Osasuna ta doke Barcelona 4-2, aka kawo ƙarshen wasa bakwai a jere ta lashe a La Ligar. A daren nan za a karasa wasan mako na takwas a La Liga, inda za a ta tabarza tsakanin Villarreal da Las Palmas. Vincent Kompany na fatan raunin da Harry Kane ya ji a kafa ba wani mai muni ba ne. Kyaftin ɗin tawagar Ingila ya ji ciwo ne a Bundesliga ranar Asabar da aka tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Bayern Munich da Bayer Leverkusen. An sauya Kane dab da za a tashi daga fafatawar, yayin da Bayern Munich ke shirin zuwa Villa Park domin buga Champions League da Aston Villa ranar Laraba.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a cikin shirin na hantsi idan Allah ya kai mu da cikakkun labaran wasannin, a kuma gaida Aisha Sharif Baffa da ta tsara wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 idan Allah ya kai mu.